Shiru ne ya ratsa falon tamkar babu kowa, sai ƙorafin Afnan da take faman Aliyu ya sauke ta ta taho gurin Bilkisu. Sauke ta Aliyu yayi a lokaci guda kuma ya daidaita natsuwarsa, wanda hakan yake nunin cewa ba fa abin wasa zai faɗa ba. Gyara zamansa ya yi haɗe da yin sallama, dukkaninsu suka amsa sallamar tasa a hankali.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Ce ta haɗa ta ci da kazar da su goggo suka kawo mata jiya. Duk da ba ta jin daɗin kazar a bakinta, amma haka ta daure har sai da ta ci fiye da rabi. Tana ƙoƙarin tura kular ƙarƙashin gado, Samira ta turo ƙofar ɗakin. Hannunta ɗauke da wani babban tire. Ko sallama ba ta yi ba ta ajiye mata a tsakar ɗaki haɗe da juyawa. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke a hankali tana tunanin ko me zai faru kuma nan gaba, oho. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 72.
Tsawon sati ɗaya Samira bata taɓa ƙetare girki ba har zuwa lokacin da ya zagayo kanta. Kullum za ta girka su uku kuma ta kawo wa Bilkisu.
Ita kuma Bilkisu kullum za ta fita idan Samira na aiki, ta ɗauki Afnan zuwa ɗakinta.
Saboda ko ta ce wa Samira ta kawo wani abun a taya ta, ko kallon ta ba ta yi. Shi yasa ita ma ta daina tanka mata. Sai dai ta ɗauki Afnan.
A cikin kwanakin sosai Afnan kam ta saba da ita.
Ko gifta ta gani sai ta fara kuka, dole sai ta ɗauke ta. Aliyu kam ɗakin shi yake kwana. Sai dai baya komawa ɗakin nashi sai cikin dare. Hakan ya yi wa Bilkisu daɗi sosai, don tana samu ta yi baccinta cikin salama. Lokacin da aikin ma ya koma kan Samira, shigowa kawai yake duba ta sannan ya fita. Ranar daren da Bilkisu za ta karɓi girki, misalin ƙarfe 8 Aliyu ya aiko Samira ta kira ta. A lokacin kwance take tana karanta wani littafi, daga ƙarshen labarin ya tafi da ita, musamman yadda Fatima take zaune da kishiyarta Blessing. Kowanne yana danna kisinsa cikin ƙwarewa. Haɗe da sallama aka kwankwasa ƙofar, ba sai ta yi wani dogon tunani ba. Muryar Samira ce. Karon farko da ta kwankwasa mata ƙofa ta yi sallama. Dan kwalinta da ya kwance ta ɗora saman kanta. Haɗe da saukowa daga gadon ta buɗe mata ƙofa. "Ki zo, ana kiranki." Samira ta faɗa tun kafin Bilkisu ta ce wani abu. Komawa ciki ta haɗe da murza humura. Sannan ta zura dogon hijabin ta blue black mai hannu kafin ta nufi ɗakin Aliyu. Yau ne karon farko ta shiga ɗakin shi. Duk da ciki ɗaya ne amma yayi kyau. Komai a tsare ga daddaɗan ƙamshi. Zaune yake akan madaidaicin gadon shi yana yi wa Afnan wasa, yayin da Samira take zaune akan sofa. Hakan ya sa Bilkisu zama a ƙasa haɗe da jingina bayanta da gini. Ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su. Kuma Samira ta amsa, abin ya ba Bilkisu mamaki.
Shiru ne ya ratsa falon tamkar babu kowa, sai ƙorafin Afnan da take faman Aliyu ya sauke ta ta taho gurin Bilkisu. Sauke ta Aliyu yayi a lokaci guda kuma ya daidaita natsuwarsa, wanda hakan yake nunin cewa ba fa abin wasa zai faɗa ba. Gyara zamansa ya yi haɗe da yin sallama, dukkaninsu suka amsa sallamar tasa a hankali. A lokaci guda kuma su ma suka natsu domin sauraron abin da zai faɗa. Akwai abin da nake son shaida muku, ina fatan kowace daga cikinku za ta buɗe kunnenta ta saurari abin da zan faɗa domin ba zan sake maimaitawa ba. Ba na so a saɓa daga yadda na ce. Duk wadda ta karkace daga tarbar da nake so ku zauna, to tabbas za ta matsa ta bani guri. Dukanku kun san ba na son hayaniya. Aliyu ya ɗan tsahirta kaɗan yana kallon su kafin ya ɗora daga inda ya ci gaba da cewa, dukan ku matana ne, an kuma ina son ku, sannan zan kwatanta adalci akan kowace daga cikin ku.
Duk wadda ta ga saɓanin abin da bata zata ba, da kanta za ta yi kuka, ba ni ba. Shiru ne ya ƙara ratsa ɗakin inda suke zaune. Aliyu ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ganin cewa dukkaninsu hankalinsu yana kansa. Shi ne abin da ya ba shi damar ɗorawa daga inda ya tsaya tare da ci gaba da faɗin. Ba na son tashin hankali, ku zauna da junanku lafiya. Duk wadda ta ji cewa ‘yar uwarta ta yi mata abin da ba ta so, to ta zo gare ni, ni ne na tara ku. Kuma tabbas duk wadda ba ta da gaskiya, haƙiƙa zan ɗauki mataki. Bilkisu ya kira sunanta ta amsa murya ƙasa-ƙasa. Ya ƙara da cewa Samira matata ce wadda na haihu da ita, no matter how ta fi ƙarfin wulaƙanci a gurina da dukkanin abin da ya shafe ta. Ina buƙatar ki girmama ta, ki ɗauke ta a matsayin ‘yar uwa ba kishiya ba. Kai Bilkisu ta shiga jijjigawa alamun gamsuwa bayan ya kai ƙarshen maganar tasa. Samira bai jira amsawarta ba ya ci gaba da faɗin. Bilkisu ƙanwarki ce ta kowane sashe, ta kowane ɓangare. Kin girme ta, kin riga ta yin aure kuma kin riga ta haihuwa. Wannan yana nufin kin fita experience a rayuwa. Don haka ki girmama ta, ki kula da ita, ki ɗauke ta a matsayin ƙanwarki ba kishiya ba. Idan ta ɓata miki ki yi haƙuri domin ba tunaninku ɗaya ba, ina fatan kin fahimce ni ko? Kai ta shiga jijjigawa bayan ta sauke doguwar ajiyar zuciya. Ba ta taɓa tunanin Aliyu zai tsaya da ƙafafunsa a gidan kamar haka ba, musamman ma da ya kasance magana ba ta dame shi ba. Dama tun da aka shiga satin bikin, ya fara canja mata. Akan wasu abubuwa yadda yake yi mata banza ya share mata ba tare da ya tsawatar mata ba, sai kuma ya canja mata. Yanzu da ta yi abu a wannan lokaci sai ya kafa mata doka, kuma kwanciyar hankalinta shine ta bi wannan dokar kafin ta zauna lafiya. Maganar rabon kwana ya kuke so ya kasance? Ya katse mata tunanin da take yi. Dukkaninsu suka yi shiru babu wadda ta amsa masa tambayar tasa, har sai da ya sake maimaita tambayar a karo na biyu. Cikin sanyin murya Samira ta ce a bar shi kwana biyu. Yayi miki? Ya karkata tambayar zuwa kan Bilkisu wacce take shafa kan Afnan da ta yi bacci. Kai ta ɗaga masa alamun E, sai kuma maganar abinci. Ina so kowa ya riƙa yin nasa. Wannan karan bai tambayi Bilkisu hakan ya yi mata ko bai yi mata ba, sai dai kawai ya ce musu akwai mai magana? Ganin dukkaninsu sun yi shiru babu alaman za su yi magana, hakan ne ya sanya shi ya sallami Bilkisu ta wuce ɗaki. Ya rage daga shi sai Samira. Katse shirin da yake tsakaninsu ya yi sannan ya fara faɗin. Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Dalilin da ya sa kenan na sallame ta. Kuma ina so ki kiyaye dukkanin abin da zan faɗa miki. Na farko dai yanzu Bilkisu matata ce, duk wani abu da zai janwo tozarci a gare ta ba na so. Ina nufin ko da wasa ba na so ki tada abin da ya faru a baya, idan kika yi haka to haƙiƙa ranki zai matuƙar ɓaci. Abu na gaba kuma ba na buƙatar wani ya ringa shigo min gida. Ina buƙatar ƙawayenki su tsaya a inda suke idan wani abu ya faru kwa tattauna idan kun je inda ya kamata ko kuma in sun shigo da wani dalili. Musamman ma wannan Lailar da kuma Salma, ki faɗa musu su daina zuwa gidana. Idan kuma kin kuskura kin ƙi faɗa musu, duk ran da na zo na tarar da su a cikin gidana, to haƙiƙa za ki bi su, kin san halina. Cike da mamaki take kallonsa, duk a cikin dokokinsa wannan ce dokar da ta yi mata tsauri da yawa. Ta ya zai raba ta da ƙawayenta wanda suka taso tare tun suna yara? Wannan ne dalilin da ya sa ta ce masa, gidan aure na ne nan fa, ba fa kurkuku ba. Ya kake ta zuba min dokoki ne kamar wadda na shigo gidan yari? Kenan kawai don wata ta shigo sai ka shiga tsakanina da waɗanda suke zuwa gurina? Kin ga, su kawai na ce kar su zo, ke za ki iya zuwa inda suke in kina so. Amma ki sani, kin ji na rantse miki, duk wani abu da zai biyo bayan alaƙar ki da su daga ɓangare na ba mai daɗi ba ne, kar ki ce ban faɗa miki ba. Ya kai ƙarshen maganar cike da alamar gargaɗi. Dukkaninsu suka shiru, dalilin da ya sanya ta miƙe ta fice daga ɗakin kenan bayan ta ɗauki Afnan. Ya bi bayanta da kallo kafin ya miƙe ya nufi zuwa ɗakin Bilkisu. Zaune take a bakin gado, tunda ta baro ɗakin Aliyu ya zamo mata tamkar an zare mata laka. Yanda Aliyun ya canza mata yau, sai take ganin tamkar ma ba su rayu gida ɗaya da shi ba. A yanzu kam ji ma take yi, tamkar ba za ta iya mishi wasa ko tsokanar da take yi mishi da ba, saboda yanda ya canja mata lokaci guda.
Ƙofar ɗakin ya turo haɗe da sallama. Hakan ne ya sanya ta ta tuna cewa ba ta rufe ƙofar ɗakin nata ba. Ba na ce miki ki daina barin ƙofa a buɗe ba? Ya mata tambayar haɗe da zuba idanunsa a kanta. Kanta a ƙasa ta ce masa ina rufewa, yanzu mantawa na yi. Idanu ya zuba mata yana karantar canjin da ya gani daga gare ta. Irin dai kamar ka raina malami ne, rana ɗaya kuma sai ka ga yayi wani hukunci a gabanka, hukuncin da zai sa ka shiga taitayinka. Da alama ta tsorata da shi, sai shi kuma bai ji daɗin hakan ba, amma a hankali zai sa ta warware, duk da dai ba zai ba da ƙofar raini ba. Yanzu shi Aliyu ne mijinta, ba ya Ali ba, dole ne ta san wannan bambancin. Kin san kin karɓi girki yau ko? Ya katse masu shirin. Kai ta ɗaga masa alamar e. Kin san me ake nufi da hakan? Nan ma kai ta ɗaga masa yayin da idanunta suka tara ruwa. To daga yanzu duk ranar girkin ki ke ce za ki riƙa gyara min ɗaki. Kin san bana son datti? Kai ta kuma ɗaga masa alamar e. Idan ina gida ina cin abinci ƙarfe 9 na safe. Idan kuma zan fita da wuri, nakan ci abu marar nauyi, misalin ƙarfe 8, wani lokaci ma har ƙarfe 7, ya danganta da yanayin fitar tawa. Shiru Bilkisu ta yi, amma alamu sun nuna duk tana sauraron sa. Abincin rana kuma nakan ci shi ne ƙarfe 2 idan ina gida. Idan kuma bana gida nakan ci ne duk lokacin da na dawo, amma bana son abinci da sanyi. Kai Bilkisu ta jinjina domin dama duk ta san wannan ka'idar tashi. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.